To lokaci bai ƙure ba, mu fito mu nuna wa duniya haƙiƙanin aƙidarmu, haƙiƙanin yaya muke. Ana yi mana ƙarairayi da yawa, ana faɗa wa jama'a abubuwa da yawa don su ƙyamace mu. Idan muka yi shiru, to kamar mun tabbatar da abin ne. Shiru a kowane lokaci aka ce kai kaza, kai kaza, kai kaza, kuma ka ji ana faɗa sai kai gum da bakinka. To lallai wasu da dama daga cikin mutane su kai, tun da dai ya yi shiru bai ce komai ba, to fi ma labudda akwai ƙanshin gaskiya. Kuma mun gani a gurare daban-daban ya faru a hakan haka. Saboda haka mun daina yin shiru, za mu fito mu faɗi aƙidar mu da kanmu, ko kuma al'umma ku yi mana adalci. Duk wanda yake son ya san aƙidar Shi'a, to ya saurare ta daga bakin ɗan Shi'a.
Low battery, please recharge.
Duk wanda yake son ya san aƙidun Shi'a, to ya saurari wannan aƙidun daga bakin ɗan Shi'a. Kada ka je ka ce za ka ji aƙidun ɗan Shi'a amma a bakin wanda ba ɗan Shi'a ba. In kai haka ba ka yi adalci ba. Wannan shine kiran da nake yi ga sauran mutane. Saboda haka muna fata insha Allahu wannan darussa da za mu gabatar ku dinga bibiyar mu, kuna sauraron wannan darussa. Sunan darasin takensa aƙidar mu daga bakinmu. Wannan shine insha Allahu za mu kawo al'amura daban-daban. Aƙidar mu dangane da abin da ya shafi Allah subhanahu wa ta'ala, aƙidar mu dangane da nubuwa wato annabta, aƙidar mu dangane da imamanci, aƙidar mu dangane da makoma, aƙidar mu dangane da sahabban annabi, aƙidar mu dangane da matayen annabi, aƙidar mu dangane da alƙur'ani, aƙidar mu dangane da duk abin da ake faɗa na shubuhohi akan Shi'a, za mu bayyana aƙidar mu yadda take. Ina fata duk mai son ya san haƙiƙa zai biyo mu a cikin wannan darasi na aƙidar mu daga bakin mu, tare da fatan Allah subhanahu wata'ala ya sa mu san gaskiya, mu ji ta, mu kuma ya ba mu ikon binta, ya kuma sa mu mu san ƙarya, mu ji ta, sannan ya ba mu ikon guje mata. Wannan duk wanda yake son ya san haƙiƙa, to Allah subhanahu wata'ala yana so ka buɗe kunnuwanka ka ji haƙiƙa ɗin. In ka bi haƙiƙa, kai za ta amfana. In ka ji haƙiƙa, ka tabbatar da kanka wannan gaskiya ce, ka kuma ƙi bi, ba wanda za ka cuta, kanka za ka cuta. Amma haƙiƙanin al'amari shine kar ka faɗi abin da baka da iliminsa. La taqaf ma laysa laka bihi ilm. Allah ya hana wannan. Kar ka furta abin da baka da masaniyansa, domin in kai wannan Allah ya gama maka. Inna sam'a wal basar wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Shi fa ji da gani, hatta abin da ya ɗarsu a zuciya, Ubangiji zai tambaye ka. Saboda haka kar ka dinga jefar wa ɗan uwanka wani abu na ƙazafi na abin da baka da iliminsa, ko kuma kana jin jita-jita akan wani kana yaɗa ƙarairayi. Kar ka yi wannan, domin wannan abun shine yake kawo fitintunu a tsakanin al'umma. Mu kuma gaba ɗaya muna son zaman lafiya da kowa, muna son kowa ya yi abin da ya fahimta. Abin da ka fahimta, aƙidarka da ka fahimta, to ka bi ta, ka kuma tafi akan abin da ka fahimta. Amma ka zo ka dinga faɗan ƙarya akan waninka, kana yin ƙazafi a kansa, ko kuma saboda malamin ka wane ya ce da kai kaza, sai ka ɗauka wannan magana ta malamin naka kamar wani wahayi ne, ka ɗauka cewa gaskiya ne, ka zo kana yin gaba da wani ɗan uwanka musulmi. To duk wanda ya mana ƙarya, duk wanda ya ƙirƙiro abin da ba mu muka faɗa ba, ba kuma a kansa muke ba, Ubangiji Allah kai mana hisabi da shi ranar kiyama. Allah kuma ka tabbatar da mu akan duk abin da ainihin manzonka sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya kasance a kai, ya mutu a kai, ya koma zuwa ga.